أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تفضيلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. وبعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci mai albarka, insha Allahu ta'ala. Za mu ɗan yi tsokaci ne akan maudu'i da muka ɗauko karatu a kansa mai taken ƙauracewa 'yan bidi'a aƙidanmu ne. Mun yi karatu na farko, insha Allahu ta'ala. Za mu yi zama na biyu akan matsalan a yau. Muka masa take da ƙauracewa 'yan bidi'a aƙidanmu ne. Malaman ƙungiya, ku ji tsoron Allah. Bisa maganganu magabata da yadda malaman sunna na baya suka rayu, ba sa kusantan 'yan bidi'a kuma ba sa mu'amala da su. Da wannan yasa insha Allah ta'ala za mu yi ishara domin tunatar da junanmu saboda addinin nasiha. Addini nasiha ne, wanda ya manta a tuna masa, wanda bai sani ba a sanar da shi. Ba laifi ba ne ahalus sunna ya yi kuskure ko ya samu zamiya akan wani abu. Laifin shine ya yi kuskure ya kuma ƙi yarda akan kuskuren da ya a matsayin kuskure ne. Saboda haka hijranu ahalil bida'i min aqidatina, ƙauracewa 'yan bid'a, nisantansu, rashin rungumansu, rashin tarayya da su, rashin zama da su, rashin ganin bidiyo na malamin ahalus sunna tare da su, ƙauracewa ɗaukan hoto tare da su, nisanta kanka tare da su, wannan babu shakka aƙida ne na ahlus sunnati wal jama'a. Imam al-Barbahari rahimahullah yayi ishara mai kyau akan wannan a cikin littafinsa na Sharhu Sunna, wanda Imam al-Barbahari rahimahullah ya rasu tun hijira tana shekara ta wato ainihin 329. A yanzu haka yana neman kusan shekara 1100 da wasu abubuwa da rasuwansa. A cikin wannan littafi na Sharhu Sunna ya kawo maganan Dawud bin Hind da yake faɗa, yake cewa auha Allahu tabaraka wa ta'ala ila Musa ibn Imran. Hakika Allah maɗaukakin sarki ya yi wahayi wa annabi Musa alaihi salatu wassalam, ya ce masa la tujalis ahalal bida'i, kada ka zauna tare da ‘yan bid'a ya kai annabi Musa. Annabi Musa yana cikin ulul azmi minar rusul. Shi yasa muke gargaɗi wa malaman mu su daina zama da malamai ‘yan ɗariƙa, musamman lokacin da suka haɗu a lokacin aikin haji. Su daina ɗaukan hotuna da su, su daina yin videos da su. Saboda Allah ya hana annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zauna tare da ‘yan bid'a. Ya ce la tujalis ahlal bida'i, kada ku zauna tare da, kada ka kuskura annabi Musa ka zauna tare da ɗan bid'a. Allah ya faɗi wannan wa annabi Musa. Annabi Musa yana cikin annabawa ulul azmi minar rusul. Allah ya faɗa tilka rusul faddalna ba'duhum ala ba'd minhum man kallama Allah. Annabi Musa kenan, wa kallama Allah Musa taklima. Wa idha akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam. Annabi Musa alaihi salatu wassalam annabi ne cikin annabawan Allah, amma Allah yake masa gargaɗi ga karatun nan a cikin Sharhu Sunna na Imamul Barbahari. Sharhu Sunna na Imamul Barbahari wanda ya rasu shekara ta 329. Yace auhallahu Tabaraka wa ta'ala ila Musa bin Imran. Allah ya yi wahayi wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ya gaya masa: la tujalis ahlal bida'i, kada ka kuskura ka zauna tare da 'yan bid'a. Ya kai Annabi Musa, ɗan bid'a babu kai babu shi, ya kai Annabi Musa. Saboda haka shugabannin malaman ƙungiya, muna tura nasiha zuwa gare ku, babu ku babu malaman biɗa. La tujalisu ahlal biɗa, kada ku zauna tare da malamai 'yan biɗa. Yace fa in jalastahum, Allah ya ce masa idan ka zauna tare da su, fa haka fi sadrika shay mimma yaqulun, ya zamana ka samu wani ƙaiƙayi a cikin zuciyanka cikin abin da suke faɗa, ukubibta fi nari jahannam. To Allah madaukakin sarki yana iya kifa ka a cikin wuta sanadin wannan. Idan Allah na gargaɗi wa annabinsa akan haka, yau abin da ya kamata idan kaga ana nasiha wa malamanmu na ƙungiya akan cewa su ji tsoron Allah, su daina mu'amala da malamai 'yan biɗa, a daina ganin su da furofeson da ya sanya hadisan annabi akan shakka, a daina ganin su da hotunan su tare da waɗanda suka ce salatul fati tafi salatul Ibrahimiyya, a daina kallon bidiyos ɗinsu tare da wanda suke malanta suna bokanci, a daina kallon su da bidiyos ɗin waɗanda suka rusa da'awar Sheikh Mahmud Gumi suke zagin sa, a daina kallon su da yara 'yan biɗa waɗanda suke kira zuwa ga sharri akan ƙofofin wuta. To ya kamata ne ka tsaya ka kalli abin da idon rahama, ka yi ƙoƙari wannan saƙon ya isa zuwa wajensu, su ji tsoron Allah. Mu'amala tsakanin malamin ahlus sunna da ɗan biɗa har abada babu ita. Da wannan ya saka Fudail ibn Iyad, Imam al-Barbahari ya kawo, yace Fudail ibn Iyad ya faɗa, yace man jalasa sahiba bid'atin, duk wanda ya zauna tare da ɗan biɗa, lam yu'tal hikma, Allah madaukakin sarki zai katange shi daga samun hikima. Shi yasa zaka ga malamanmu a yanzu maimakon su ci gaba baya suke ci. Me dalili? Saboda sun fara mu'amala tare da 'yan biɗa. Allah madaukakin sarki sai ya toshe fahimtarka, sai Allah madaukakin sarki ya jarabce ka da hikimar da kake da ita ne isar da saƙo a da, sai Allah ya jarabce ka da wannan. Saboda haka a nisanci zama da 'yan biɗa, a nisanci zama da 'yan biɗa. Fudail ibn Iyad ya sake faɗa, ya ce la tajlis ma'a sahibi bid'atin, kada ka zauna tare da ɗan biɗa mai kira zuwa ga sharri. Fa inni akhafu an tanzila alayka la'ana, yace domin ina jin tsoron kada la'anan Allah ya sauka a kanka, Allah ya tsine ma albarka. Lokacin da ka je Saudiya kake rungumar ɗan biɗa, aka ɗauki hoton ku da shi kana dariya, to ana jin ma tsoron Allah zai tsine maka. Me dalili? Saboda kana karantar da sunna. Me ya haɗa ka da ɗan biɗa? Me zai sa ka rungume shi? Me zai sa ka ɗauke shi? Wannan fa manhajin magabata ne sama da shekara 1100 da ɗori. Wannan bayanai suke rubuce. So saboda haka abin da ya kamata ka duba shine ba cin mutuncin malamanku na ƙungiya ake ba, a'a, gaskiya da nasiha ake musu. Babu shakka malamanmu na ƙungiya sun samu zamiya a lokacin da suke ɗaukan bidiyo tare da 'yan biɗa, a lokacin da suke rungumansu a Saudiya, a lokacin da ake kamfen ma wani a Saudiya. Wannan kuskure ne, ba wani maganan kwana a ciki. To me ya kamata a lokacin da aka tabbatar da an yi kuskure? A tuba, a bi Allah, a kiyaye gaba. Wannan shine. Amma ba ka yi ƙoƙarin wato ainihin tasowa ka kare iya ɓarnan da ka tabbatar ɓarna ba ce wacce ba ta da madogara, ba inda mutum zai iya kare wannan ɓarnan, sai ka yi ƙoƙarin ba ta kariya, ka kuma toshe bayan Allah da sauraron gaskiyar da ya kamata su saurara domin su gyara. To saboda haka wannan zama da 'yan biɗa yana sa Allah ya tsine maka. Saboda haka muna kira tun kafin malamanmu na ƙungiya su shiga cikin wannan tsinuwa, su ji tsoron Allah, su tuba akan abubuwan da suka yi, kuma su daina tarayya da 'yan biɗa. Su daina tarayya da 'yan biɗa. Kamar yadda Fudail bin Iyad ya faɗa, ya ce la tajlis ma'a sahibi bid'atin fa inni akhafu an tanzila alayka la'ana. Kada ka zauna tare da ɗan biɗa, kada ka rungume shi, dan ina ji maka tsoron kada tsinuwa ya hau kanka. Allah ka tsare mu. Fudail bin Iyad rahimahullah, Imam al-Barbahari ya sake kawo maganar sai ya ce man ahabba sahiba bid'atin, duk wanda ya rungumi wani ɗan biɗa domin neman ƙuri'arsa, kuma mai ɗan biɗan mai ɓatarwa. Ka san akwai bambanci tsakanin malami ɗan biɗa mai ɓatarwa da kuma ɗan biɗa gama gari. A'a, muna magana kan malami ɗan biɗa mai ɓatarwa. Ya bayyana ya ce salatul fati ta fi salatul Ibrahimiyya, ya tabbata zindiki ne. Ya bayyana ya sanya hadisan Annabi Muhammad akan shakka gaba ɗaya, kuma a ganka kana rungumansa, a ganka kana rungumansa. To dukkanin wannan to irinsa ake magana. Ana jin tsoron kada ka zauna tare da shi domin ana ji maka tsoron fitina da bala'i da tsinuwa ya hau kanka. Allah ya shiryar da mu. Saboda haka yace man ahabba sahiba bid'atin, duk wanda ya so dan biɗa, ahabata Allahu amalahu, Allah zai iya bata aikinsa, Allah zai bata aikinsa. Yayin da kake nuna soyayya wa ɗan biɗa, kake rungumansa a Saudiya, kake runguman ɗan biɗa a Saudiya, kake runguman ɗan biɗa a Saudiya, kuke ɗaukan hoto da ihrami a jikinka, to babu shakka ka sani ahbata Allahu amalahu, Allah zai iya bata aikinka. Wa akhraja nural islam min qalbihi, Allah zai cire hasken musulunci a cikin zuciyarka. Saboda haka kira muke yi a gyara. An yi kuskure wancan shekaran, an yabi ɗan biɗa mai rusa sunna a yanki na Koza, a yanki na Abuja, aka ce masa zakakuri ne. Muka zo muka yi magana aka ce kuskure ne. To wannan shekaran kuma sai gashi ana ta ɗaukan hotuna tare da su, ana yin videos tare da su. To shi ma in kun ce kuskure ne, babu laifi mutum ya yi laifi ya shekara guda ya sake mantawa, amma kada ku bar Saudiya ba tare da kun wato ainihin yi taraju'i akan wannan fahimtar ku wanda baku da magabaci a kansa. Kuskure ne wannan matuƙa mu'amala da ɗan biɗa. Saboda haka Allah zai cire hasken imani, hasken musulunci a cikin zuciyarka lokacin da kake runguman profeso ɗan biɗa wanda ya sanya hadisan Annabi akan shakku. Fudail bin Iyad ya ce man jalasa ma'a sahibi bid'atin, ko man jalasa ma'a sahibi bid'atin, man jalasa ma'a sahibi bid'atin, duk wanda ya zauna tare da ɗan biɗa fi tariqin, a wani hanya, fa juz fi tariqin ghairihi. Idan hanya ta haɗa ka tare da ɗan biɗa, hanya ta haɗa ku, yace kai to abinda ake buƙata shine in yi ɗan biɗa ya biyo wata hanya ga ka kai ma ka biyo wani hanya, to karkace ka bi wata hanya ta daban. Ko hanya ba a bukatan ka haɗa tare da shi. Malami ɗan biɗa mai ɓatarwa ba a yin mu'amala tare da shi. Saboda haka ina jin tsoro wa malamanmu su ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, ku gyara wannan mu'amala, ku karɓi nasiha. Kada ku bar Saudiya ba tare da zuciyarku kun ji tsoron Allah, kun ji tsoron Allah, kun gyara mu'amalar ku ba. Ku ji tsoron Allah. Allah ya sa mu gane. Imam al-Barbahari a cikin wannan littafi wanda Sheikh Muhammad bin Salih Al-Fawzan Al-Fawzan yayi masa sharhi a shafi na 427 yayi magana, yace Fudail bin Iyad ya ce man azzama sahiba bid'atin, duk wanda ya girmama wani ɗan biɗa, faqad a'ana ala hadamil islam, haƙiƙa ka taimaka wajen rusa musulunci. Wallahi lokacin da aka ga hotonka tare da ɗan biɗa, lokacin da aka ga hotonka tare da wanda yake ganin Dujal Shehu Tijjani matsayin Allah yake a wajensa, Iblis Shehu Inyasi yana matsayin Allah ne a wajensa, wanda ya ga a lokacin da aka ganka tare da hoton mai bautan shehu, aka ganka bidiyonka tare da shi, to hakika ka taimaka wajen rusa musulunci. Wannan karatu ne fa wanda yana nan a cikin littattafan manhajin Ahlus sunna. Ka duba sharhu sunna na Imam al-Barbahari, duba sharhu sunna na Imam al-Barbahari. Saboda haka yace wa man tabassama fi wajhi mubtada'in, duk wanda yayi dariya saboda ya ga dan biɗa, ya masa murmushi, ya wato ainihin Buɗe zuciyarsa ya kalle shi da idon rahama, faqad istakhaffa bima anzala Allahu ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Haƙiƙa ya rage wa abin da Allah ya saukar wa Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, mutunci. Ya rage masa mutunci, ya rage masa kima. Wa man zawwaja karimatahu min mubtada'in, duk wanda ya ɗauki yarsa ya ba wa dan bid'a, faqad qata'a rahimaha, haƙiƙa ya yanke dangantakarsa kuma ya cuci mahaifan yarinya. Wa man taba a janazata mubtada'in, duk wanda ya bi jana'izan dan bid'a mai batarwa, ba gama gari ba wayannan yan yawon nanaye, yan yawon maulidi ba, rabu da su wayannan, su kiransu ake zuwa ga sunna. Magana yan bid'a kitatumai wayanda ba a mu'amala da su, sana'an su rusa addini, rusa musulunci, fada da sunna. To ba a ɗaukan hoto da su, ba a mu'amalantar su, ba a zuwa wajen su. To saboda haka ya ce duk wanda ya bi jana'izan dan bid'a ko ka je ka masa jaji, lam yazal fi sakhatillahi hatta yarji'a. Wallahi ba za ka gushe ba cikin fushin Allah har sai ka dawo. Allah na fushi da kai. Saboda a musulunci ba mu da wata fahimta da ta wuce fahimtar Ahlus sunna. As-sunnatu hiya al-islam. Sunna ita ce musulunci da kake kallo. Saboda ka dan bid'an da kake rungumansa, mai addinin Inyasi, mai addinin Tijjani, abin da ake buƙata shine ka masa wa'azi ya baro bid'an ya dawo sunna, ba ka je kana rungumansa ba. Wannan shine zamiyar da malaman ƙungiya suka samu, kuma muke kiransu da nasiha a gare su da su dawo kan hanya. Allah ya samu gane. Fudail bin Iyad ya ce man jalasa ma'a sahibi bid'atin, duk wanda ya zauna tare da dan bid'a, warithahu al'ama, to babu shakka zai gaji makantan zuci da makantan ganin gaskiya. Kuma ka duba ka ga yadda yanzu 'yan ƙungiya da kungiyanci ake fama da su. Ka karanta musu abu a littafi da hujja, su zo suna ƙaryatawa saboda sun fara ɗaukan shakal irin na 'yan bid'a. Duk wata gaskiya da suka ganta sai sun koma suna faɗa da ita. To kaga wannan shine cikakken son zuciya kenan. Allah ya datar da mu. Saboda haka ya 'yan uwa, ya kamata mu gyara mu'amalan mu, mu ji tsoron Allah. Fudail bin Iyad yana faɗa ya ce idza alima Allahu min ar-rajuli, idan Allah ya san cewa mutum annahu mubghidun li sahibi bid'atin, yana fushi da dan bid'a, gafara lahu, Allah na iya gafarta maka kan wannan, saboda kana kyaman wanda ke kirkiran al'amura a cikin addini. Wa in qalla amaluhu, ko da aikinka yayi karanci, amma baka kaunan a kirkiri wani barna a saka addini, saboda bid'a ita take bata addini. Wala yakun sahibu sunnatin yumali'u sahibu bid'a, wala yakun sahibu sunnatin yumali'u sahiba bid'atin. Saboda ka dan malamin Ahlus sunna baka samun sana runguma na wane? Na dan bid'a, illa nifaqan, sai a babin munafurci. Kenan a lokacin da kaga malami, kaga hotonsa da dan bid'a yana masa, yana rungumansa, suna shan hannu, sun rungumi juna, ko kaga bidiyon su suna magana suna tafawa, to ka san munafurci ne ya hada su. Saboda haka shi yasa muke faɗa, kar ka yi murna haɗin kai ya zo, ka yi murna munafunci ya haɗu. Munafurci ne. Saboda haka lokacin da kaga malamin Ahlus sunna ya rungumi ɗan bid'a, malamin bid'a yana dariya wa malamin Ahlus sunna, to ka san fagen munafurci ya haɗa su. Fudail bin Iyad ya ce wala yakun sahibu sunnatin yumali'u sahiba bid'atin. Malamin sunna baka taɓa samun yana runguma yana nuna soyayya wa ɗan bid'a illa nifakan, sai dai a babin munafurci. Wa man a'rada bi wajhihi an sahibi bid'atin. Saboda haka duk wanda ya ga ɗan bid'a ya kauda kansa a Saudiya, aikin haji ya haɗa ku, yana kira zuwa ga bid'a, sai ka kauda kai da ka gan shi, ka gwada baka san shi ba. Mala Allahu qalbahu imanan, Allah zai cika zuciyarka da imani saboda ka kyamaci mai kirkiran abu addini. Saboda haka ba a jingina soyayya wa ɗan bid'a, ba a ganin malamin bid'a a gwada masa ƙauna, ba a ganin malamin bid'a a tarere shi. Babu wannan a sunna, babu wannan a manhajin Ahlus sunna, babu wannan a tafiyan sunna, babu shi. Saboda haka malaman ƙungiya, in za ku ji tsoron Allah ku gyara, ku ji tsoron Allah ku gyara kawai. Wannan shine gaskiyar magana. Yunkurin runguman profeson bid'a Da ya maida hadisan Annabi ahadi akan shakka, ganin videos ɗinku tare da shi, runguman ku tare da shi, wannan na tabbatar da abin da ya faru ya kawo a Ramadana ya sanya tartsatsi wa al'umman musulmi cewa fahimtarsa ne kuma akan daidai yake, kuma kuna da wannan fahimtar kenan. Saboda haka hatsari ne mai girman gaske ganin malamin sunna tare da malamin bid'a, hatsari ne. Zai sa malamin sunna, malamin bid'an nan da aka gan ku tare, zaka ƙara masa capacity, zaka ƙara masa followers, kuma zaka kawo ci baya wa sunna. Zai sa daga mubta'idun da yake kamar da shi muqtadi. A da ana nisantansa, yanzu zaka sa ya dawo ana koyi da shi. Wannan gaskiyar muke bukatan a sanar da ku, a tunatar da ku in kun manta. Allah ya sa mu gane. Saboda haka wa man intahara sahiba bid'atin, a aqidan mu duk wanda ya ga dan bid'a ya kwarzabe shi, ya gwada masa shi ba a bakin komi yake ba, amanahu Allahu yawmal faza'il akbar, Allah zai cika zuciyarsa da aminci a ranar da Allah madaukakin sarki da tattara mutanen duniya gaba ɗaya, shine ran tashin alkiyama. Wa man ahana sahiba bid'atin, duk wanda ya walakanta dan bid'a, ya gansa ya masa kallon kashi a Saudiya, ya masa sallama ya ki amsawa, jirgi ta hada su ko kallonsa bai yi ba, a kem ɗinsu waje guda ya ganshi kaman ya ga shara. To rafa Allahu fil jannati mi'ata daraja, Allah madaukakin sarki zai daga darajanka. Fala takun sahibi bid'atin fillahi abadan, saboda ka kar ka kasance tare da dan bid'a har abada a rayuwarka, kada ka kasance tare da shi. Kai ko ɗaki guda ya haɗa ku da ɗan bid'a, ya kamata ka sanar da shi shi ɗan bid'a ne. Idan har da ku yi magana, to za ka masa nasiha ne an nuswal irshad, da ka masa nasiha ne ya ji tsoron Allah, ya bar bid'ar da yake yi, ya kama sunna. Ita ce safinatu Nuh, man rakiba faqad naja. Sunna ita ce safinatu Nuh, duk wanda ya hau babu shakka ya tsira, duk wanda ya hau ya tsira. Saboda haka mu ba magana muke yi dan mutuncin wani malami da ƙungiya ya zuba ba, a'a, shi malamin shi yake zubar da mutuncinsa da ayyukan da yake yi. Aqidan Ahlus sunna ba abin dan bid'a, malamin yana bin su, saboda haka sai mutuncinsa ya zuba. Aqidan Ahlus sunna ba sa yin kamfen wa 'yan siyasa a bainin jama'a a inda zai kasance su samu wani tangarɗa ta fuskar mutuncinsu. Sai malami ɗan ƙungiyan ya je ya yi, yanzu mu muka zubar da mutuncinsa ko shi ya zubar da mutuncin shi? Shi ya zubar da mutuncin kansa. Abin da ya kamata ku gane kenan. Saboda haka shi yasa fama za ba'da al-haqqi illa dalal, babu wani abin da ke biyo bayan gaskiya sai dai barna. Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullah yana faɗan wani magana, ‘yan ƙungiya ku yi mana adalci, ku ji tsoron Allah. Ibn al-Qayyim yana faɗa magana ce wacce take mai kama zuciya, magana ce wacce ya yi ta, magana ce wacce wadda ya kamata duk wani mai hankali ya duba. Yana faɗa yana cewa subhanallahi fi nafsi min kibar iblis. Yace ya Ubangiji Allah, muna neman ka ka tsare mu daga sharrin girman kai irin na iblis. Wa hasadi qabil, Allah ina neman ka tsari daga sharrin hasadan qabila da Habila. Watulu alaihim naba bani adama bil haqq idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak qala inna ma yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. Sai ce wa utuwi'at, Allah muna neman ka tsari daga sharrin kauce iyaka irin na adawa. Wa tughyani samud, Allah muna neman ka tsari daga sharrin ƙetare iyaka irin na samudawa. Izin ba asa ashkaha kenan. Wa jur'atu namrud, Allah muna neman ka tsari akan ɗagawa da karan tsaye irin na Namarudu. Allah ka tsare mu daga wannan. Wastitalati fir'aun, da karan tsaye irin na fir'auna. Wa qihati haman, da kin gaskiya da dogewa akan barna da ba da kariya wa barna irin na Hamana.
Irin na Hamana, Allah ka tsare mu da wannan. Wa hawa Bal'am, Allah ka tsare mu daga sharrin son zuciya irin na Bal'am bin Bahur. Watulu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytanu fa kana min al-ghawin walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba hawa famathaluhu kamathali al-kalbi in tahmil alayhi yalhath aw tatruku yalhas. Yace muna neman ka tsari daga wannan. Sai ya ce wahila ashabi sabt, Allah ka tsare mu daga hila irin na ashabu sabti. Wa tamarrudi Walid, da kauce iyaka irin na Walid ibn al-Mughira, wa jahali Abi Jahalin, da jahilci irin na Abu Jahal. Allah ka tsare mu da wannan. Wa fiha min akhlaqil bahimati bahaimi, Allah ka tsare mu da hali irin na dabbobi a cikin addini. Imam Ibn al-Qayyim yayi ishara akan wannan. Sai ga wasu sun bayyana. Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya masa rahama, ya riga ya rasu. Kungiya da kungiyanci ta kai ma matakin alkhairinsa da ya dasa shi, tilka ummatun ne yanzu karhalat. Laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Sai gashi wasu sun turo 'yan barandansu sun zo suna magana, suna zagi, suna cin mutuncinsa da sunan bai koyar da komi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi alal aƙalli idan ka irga, malam ya sauke littattafai sama da 30 da wani abu. Wannan littafi da yake hannuna, Sharhu As-Sunna na Imam al-Barbahari, malam ya karantar da wannan littafin daga farko har ƙarshe. Malam ya karantar da littafin Sheikh Usman bin Fodiyo, littattafai na Sirajul Ikhwan, Nurul Albab, littattafai na ko Bukhari ko Bulugul Maram wanda shugaban ƙungiya yake karantarwa a yanzu haka. Ka kawo, zaka iya kawowa? Ka faɗa mana daura da shugaban ƙungiya ya taɓa haɗawa wanda ya sauke kutubu sitta a cikinsa. Faɗa mana dauran da shugaban ƙungiya ya taɓa karantar da Tirmizi a ciki. Kaɗa mana dauran da shugaban ƙungiya ya taɓa karantar da Sunanin Nasa'i a ciki. Faɗa mana dauran da shugaban ƙungiya ya saka Izziya ya sauke daga farko har ƙarshe a ciki. Ka kawo mun dauran da shugaban ƙungiya ya sauke Risala, ya sauke Samaruddani. Ka kawo. Kai ka kawo mun dauran da shugaban ƙungiya ya sauke Nahawul Wadi na farko. Nahawul Wadi, kuma Nahawul Wadi na farko da ya sauke daga farko har ƙarshe. Ka kawo dauran da shugaban ƙungiya ya saka ya gama Usulu Salasa daga farko har ƙarshe na karatu. Ka kawo. Za ka iya kawowa? Shugaban ƙungiya na da masallacinsa a garinsu, yana zuwa Abuja, akwai masallaci na herkwata. Ka faɗi littafin da ya saka wanda al'umma suke karuwa da shi, ana saka wannan karatun a Sunna TV duk sati, littafi ne da ke sakawa yake karanta daga farko har ƙarshe, ya gama wannan littafin. Shugaban ƙungiyan ka faɗu ka kawo, tunda shi mai ilimi ne, shi mai karantarwa ne. Shi kuma Dr. Idris da Allah ya masa rasuwa, shi ka ce dan taratsi ne, saboda haka suka ɗaura ka akai. Ko saboda zunzurutun ƙiyayya da ƙin gaskiya. Sakataren ƙungiyanku yana da masallaci a garinsu, yana zuwa Abuja headquarter. Ka faɗa min a cikin garinsu a Gombe, ka faɗa min masallacin da ya saka Riyadu Salihi ne ya gama daga farko har ƙarshe. Ka faɗa min masallacin da ya saka littafin Sheikh Usman Fodiyo daga farko har ƙarshe ya gama. Dan Allah ku kawo. Ka gaya min abin da sakataren ƙungiya jama'a suke karuwa da shi na littafin da ya karantar Usulus Salasa daga farko har ƙarshe. Ka kawo. Sunan Tirmizi, Sunan Abi Dawud, ka kawo. Bukhari, Muslim. Dr. Idris ya rasu ne yana karantar da Sahihu Muslim, bai gama ba, Allah ya karɓi rayuwarsa. Ya karantar da Bukhari, ya so Muslim ya fara. Ka gaya mun littafin da shugaba na ƙungiya ya buga da hannunsa da larabci ya saka yake karantarwa. Na tura muku ƙalubale, in ban da Profeso Jalo Jalingo, Allah ya kara masa lafiya, kurakuransa Allah ya yafe masa. In ban da Dr. Sani, Profeso Dr. Sani Rijiyar Lemu, a cikin malaman da kuke jingina su zuwa ga ƙungiya, ka gaya mun wani malami mutum ɗaya tak Wanda ya buga littafi da Larabci ya saka littafi yake karantarwa a majalisinsa. Ka kawo malamin. Malami ɗaya tak ka kawo shi, in banda waɗannan malaman mutum biyu. In banda su, ka kawo. Ka kawo littafin da shugaban ƙungiya ya buga da hannunsa ya saka a masallaci yake karantarwa, kamar yadda Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya masa rahama, ya saka Miftahu Talibi, shi ya buga da hannunsa yake karantarwa duk sati har ya rasu. Allah maɗaukakin sarki kabir rayuwarsa bai gama littafin ba. Mujalladi 2. Ka kawo. Ka kawo inda sakataren ƙungiya ya buga littafi da hannunsa da yaren Larabci, ya saka littafin nan a cikin masallaci yake koyar da ɗalibai, ya sa a taro ɗaliban agaji ya karantar da su, ɗaliban Izala ya karantar da su, ana saka karatun a Sunna TV, ana sa a Manara TV, ana sa a Izala TV, ana sa a social media ta Izala. Ka kawo wannan. Inda a sa maka bindiga ba kai saka kawo ba. Amma na dakta shine abin zagi. Me ya takassusin malaminka? Shugaban ƙungiya akan me ya takassusi? Mufassir ne shi? Muhaddis ne shi? Lugawi ne shi? Usuli ne shi? Kawo ɗaya a ciki. Sakataren ƙungiya akan me ya takassusi? Mufassir ne shi? Lugawi ne shi? Muhaddis ne shi? Nahawi ne shi? Mene ne shi? Ko lauya ne shi? Kawo ɗaya a ciki. Ƙalubale zuwa ga dukkanin waɗanda suke da ƙungiya da ƙungiyanci a cikin zuciyarsu. Ga ƙalubale zuwa gare ku, shugaban ƙungiya da sakataren ƙungiya, muna buƙatan a kawo mana littafin da suka buga kuma suka wallafa wannan littafin suke karantar da shi a cikin wa al'umma, waɗanda al'umma suke karuwa da shi. A ciki akwai gyaran tsarki, akwai gyaran aƙida, akwai gyaran mu'amala, akwai gyaran tauhidi. Akan shugaba mun tura ƙalubale, akan sakatare mun tura ƙalubale. A kawo mana littafin da sakatare ya buga da yaren Larabci wanda yake karantar da wannan littafin, ake sawa a Sunna TV ko a Manara TV, ake ilmantar da al'umma, 'yan agaji suna karuwa da shi, yaran ƙungiya suna karuwa da shi, a ciki sun koyi tsarki, sun koyi tauhidi, sun koyi kaza. In banda yawon wa'azin ƙasa da ake zuwa da kai da ka biya kuɗin motan da kuɗinka kuma ka je wajen domin ka saurari wa'azin. Idan an yi taro na agaji kuma kai da ka biya kuɗin mota ka je wajen taron kuma ka sayi rigan agajin da kuɗinka. Shine. So saboda haka ku tsaya a matsayinku. Muna da abubuwan faɗa fa da yawa, muna da jakunkunan da idan muka buɗe su fa za fa a ji kunya. Saboda haka mutum ya tsaya a matsayinsa. Dr. Idris ya yi iya nashi. Allah maɗaukakin sarki ya karɓi aikinsa na ƙwarai. Dr. Idris, ni ina cikin mutanen da ya karantar da su a High Islamic, a gabansa muke Muwatta Malik. Ya koyar da mu Muwatta, ya koyar da mu nahawu. Idan babu malami ya zo har mutsala a yi mana. Yana da Islami, yana da High Islamic. High Islamic ɗin da ya buɗe ba fa malamai ya ebo ya zo ya saka kawai suke karantarwa zalla su ba, a'a, har da shi a ciki. Yana koyarwa a cikin High Islamic ɗin. Zai zo ya mana risala, zai yi Muwatta Malik da sauransu. Sai ku zo ku ce yanzu yau ba ku san takassusinsa ba, ku san ma me yayi ba. Hasali ma idan na tafsiri bai da bambanci da na ɗan Kalakato. Ka manta da tafsirin da shugabanka yake yi ko? Shi wani irin tafsiri yake yi? Da wani masdari cikin masadir tafsir yake dogaro da shi? Ka manta da tafsirin da sakataren ku yake yi ko? A ina da wani masdari cikin masadir yake kafuwa da shi? Wanne yake kafuwa da shi? To ku iya wa kanku. In kun ƙi za ku tono rigimar da ba ku san inda za ta tsaya ba. Wannan kenan. Allah maɗaukakin sarki ya ji kan malaminmu ya masa rahama. Allah kuma ya sa haske a cikin kabarinsa. Ayyukan da ya na ƙwarai Allah maɗaukakin sarki ya karɓa. Ƙalubale ne mun riga mun tura. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Wannan kenan. Ƙauracewa 'yan bid'a aqidanmu ne. Na gama da karatu a cikin littafin Sharhu Sunna.
Na Imam Barbahari wanda ya rasu shekara ta 329. Ba wani littafi ne nake so in kafa hujja da shi wanda ya kasa da shekara 1000. To mu dawo littafin Sharhu Sunna na Imamul Muzanni. Gashi nan, Sharhu Sunna. Shi ma wannan littafin Sharhu Sunna ne. Waye Imamul Muzanni? Waye shi? Malami ne wanda Allah maɗaukakin sarki ya masa baiwa, kuma yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai magabata na ƙwarai. Kasantuwan na san da yawa daga cikin ɗaliban ilimi ba su san shi ba, to bari ɗan yi tarjamansa a taƙaice domin a san shi. Imamul Muzanni ana kiransa da suna huwa Abu Ibrahim Ismail bin Yahya bin Ismail bin Amr bin Muslim al-Muzanni al-Misri. Al-qabila al-mashhura ita ake kira da suna al-Muzanniya. Kabila sai ta ce kabilar Muzanniya, amma asalin sunansa Abu Ibrahim Ismail bin Yahya bin Ismail bin Amr. Wiladatu wa wafatuhu, aihuwansa da kuma rasuwarsa. Wannan an haife shi ne a shekara ta 175 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan yana jin kamshin zamanin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wa nasha fi usratin muhibbatin lil ilm, ya rayu ne a family waɗanda suke son ilimi. Fabunu ukhtihi al-Hafiz at-Tahawi, dan yar uwansa shi yassa ko kanwansa ita ce ta haifi Imamu Tahawi, mai sharhu Tahawiyya ne, sahibu kitabu al-Aqidatu Tahawiyya kenan, mai littafin al-Aqidatu Tahawiyya wa sharhu Mushkil al-Asar. Wa zakara ulama, malamai sun yi bayani anna ukhtahu kanat tahduru majalis al-ilm Imam ash-Shafi'i. Malamai sun yi ishara akan cewa yar uwan Imamul Muzanni ta kasance daga cikin malamai mata waɗanda take zuwa wajen karatun Imam Shafi'i. Wa naqala anha ar-Rafa'i wa naqala anha ar-Rafi'i, Imam ar-Rafi'i ya nakalto ilimi daga wajen ta ma wa gairihi da waninsa. Saboda haka Imam al-Muzanni ya rasu ne a Misra a shekara ta 264. Kaga kenan ya rayu ne yana ɗaya daga cikin magabata wanda suke jin kamshin zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin malamansa manya-manya akwai Imam Shafi'i, ya lizimce shi kuma ya karanta littafin Imam Shafi'i wadda ake kiranta da suna Ar-Risala, wadda ya ce ya karanta ta sama da su 500 yana karanta littafin, amma duk lokacin da ya karanta sai ya fa'idantu da wani abu wanda bai san shi ba. To a cikin wannan ya yi gargaɗi wa malaman ƙungiya da ƙungiyanci, malamai masu haɗa alaƙa da ahlus da wato ainihin malamai yan bid'a. A cikin wannan littafi a shafi na 116 ya yi magana a kan yan bid'a da kuma yadda ya kamata a nisance su. Gashi nan, bayan mutane sun san wane ne Imamul Muzanni, to gashi yana faɗa a wannan littafi, ya ce wal imsaku an takfiri ahlil qibla, kamewa akan kafirta dukkanin wani musulmi mai kallon alƙibla aqidar mu ne mu ahlus sunna. Wal bara'ati minhum, sannan kuma ya kamata ku sani nisantan nuna bara'a fima ahadasuhu akan abin da aka kirkiro aka sa shi a cikin addini, malam yabtadi'u dalalan, matuƙar mutum ya kirkiro abu wanda yake na barna to nisantansa wajibi ne. Faman ibtada'a minhum, dukkanin wanda ya kirkiri wani abu a cikin addini dalalan na barna, kana ala ahli alqiblati kharijan, to babu shakka wannan mutumin ya kasance ya fita akan tsari irin na ma'abuta kallon alƙibla musulmai kenan. Wa min addini mariqan, kuma akan addini ya kauce wa tsarin addini. Wa yutaqarrabu ila Allah azza wa jalla bi bara'ati minhu, da a nemi kusancin Allah subhanahu wata'ala da nisantansa. Sannan wa yuhjaru, dole ne a ƙaurace masa. Dan bid'a professor da ya fi to ya sanya hadisan annabi akan shakka, shine rubabben professor na Abuja. Ba daidai ba ne a ga malami na izala ko malami ahlus sunna salafi yana ringumansa. To wa yuhjaru, dole ne ya ƙaurace masa. Wa yuhtaqaru, kuma dole ya kaskantar da wannan.
Wannan maganan fa Imamul Muzanni ya yi shi sama da shekara 1300 da wani abu. Ya ce wato jitanabu guddatuhu fahiya a'ada min guddatil jarabi, da a nisanci barnansa da cutarsa, saboda cutarsa da barnansa ta fi cutan wato ainihin ƙuraje wacce take intiƙali wani ke iya ɗauka. Cuta kenan irin ta kwalara ko kuma cuta wacce take maradin mu'udi mai tashi ta kama wani. Saboda haka malam da ya tashi yin sharhi, Imamul Badri yake fada ce wal bara'ati minhum fima ahadasu, nisantan su cikin abin da suka kirkira. Yace ana nufin ai al imsaku anil bara'ati minhum fima ahadasu, dole ne mutum ya kame cikin abin da yan bid'an nan suke kirkira su haddasa shi a cikin al'umma. Wa hadha khasun biman akhta'a aw waqa fi zallati min ahli sunnati. Wannan hakan ya keɓanta ne ga wanda ya samu zamiya daga cikin Ahlus sunna, fa innahu yumassaku anil bara'ati minhu, za a kame wajen barranta da shi, li'annahu la ahada ma'sum min al-khata'i waz-zalali. Idan aka samu Ahlus sunna ya samu zamiya akan wani abu wanda yake na gabatar da sunna, to a lokacin kafin a kame gare shi to za a fara masa nasiha kamar yadda muke isar da sako a yanzu, a tunasar da shi, a yi masa, a yi masa, a yi masa, a yi masa. Idan ya ki sai a kame daga barinsa. Saboda law annana kullama akhta imamun mushahidun fi mas'alatin khata'an maghfuran lahu hajarnahu wa badda'nahu lama salima ahadun min al-a'imma. Yace domin idan da muka mu ɗauka duk lokacin da mutum yayi kuskure akan wata mas'ala ba za mu nema masa gafara ba, za mu ce dan bid'a ne ko mu kuskurantar da shi mu ci mutuncinsa. Yace to babu wani wanda zai wofanta daga wannan. To amma dai za a yi ma mutum nasiha a nusantar da shi akan ya bar abin da yake kai na barna ya dawo kan daidai. Hakan ba zai sa dan Ahlus sunna ba ne shi ayi shiru a kansa, ba zai sa dan shi shugaba ne na ƙungiya a rabu da shi ba, dan shi sakatare ne na ƙungiya a rabu da shi ba. A'a, dole a yi masa mene? Dole a yi masa nasiha ya dawo kan daidai. Yace sai magana cewa malam yaftadi'u dalalan faman ibtada'a minhum dalalan, duk wanda ya kirkiri wani bata ko barna a cikin addini daga cikin waɗannan mutanen, duk wanda ya kirkiri wani bata ko barna a cikin addini daga cikin waɗannan min ahli al-qibla kana kharijan min ad-din marikan wa yutaqarrabu ila Allah bil bara'ati minhu wa yuhjar wa yutakar. Yace man ibtada'a dalalan, duk wanda ya kirkiri bata wa aqama dinahu ala qawaid ahli al-bid'i, ya kafa addininsa akan ka'ida irin na yan bid'a wa mukhalafati sunani da kuma saba wa sunna, fa innahu yutabarra'u minhu, to ana barranta da shi. Wa min tariqatihim, yana daga cikin hanyar da za a bi a barranta da shi, a kaucewa hanyarsa. Wa yuhjar wa yahjuruna, kuma za a kaurace masa, hatta yaslama al-insanu min bid'atihim, domin kai ma ka wofanta daga bid'arsa, wa yahfaza dinahu, kuma ka kiyaye addininka. Wa hazi min fawaid al-hijr al-aidi ala al-hajir, wannan na daga cikin fa'ida na ƙaurace wa ɗan bid'a da ake domin a dawo da shi kan daidai. Wali hajari ahalil bida'i fa'idatun ukhra, ƙaurace wa ɗan bid'a da gwada bai kai komi ba yayin da kuka haɗu da shi akwai fa'ida mai girma, ta'udu alal mahajuri, wanda za ta dawo ga wanda ya ƙaurace masa din, liyakuna zajaran lahu an bid'atihi, domin ya zamo gargaɗi ne masa akan bid'arsa. Abu na farko kenan. Wa hadha babu yunzaru fihi bi hasabi qa'idati shari'ati jalbil masalih wa dar'il mafasid. Wannan za a yi dubi izuwa ga wato ainihin babi na shari'a na jalbil masalih wa dar'il mafasid, juyo da abin da yake na maslaha dubinsa da kuma kawar da abin da yake barna. To mu izuwa yanzu ba mu hangi wani maslaha a cikin mu'amalar malaman sunna a ƙasar nan tare da 'yan bid'a ba. Duk abin da muke nema sunna ta mana gadansa a Najeriya. Duk abin da muke nema. Ƙungiyar Izala ta yi ƙarfin da za ta iya tsayar da ɗan takara na gwamna ta rashaha shi ko ɗan majalisa. To don me yasa za mu nemi taimakon 'yan bid'a? A'a, ba mu da kes da su. Duk abin da muke nema ni'iman Allah ya mana. Capacity na 'yan boko, capacity lauyoyi, capacity na tsayuwa da gaskiya, Capacity na riko da alkitabu was sunna duka muna da shi. To dan me yasa za mu tsaya muna mu'amala da su? Kowa ya tsaya a matsayinsa, kowa ya tsaya a matsayinsa. Duk wanda ke buƙata mu'amala da mutu ya dawo cikin sunna, shine kawai. Allah ya sa mu gane. Saboda haka wannan yana daga cikin aqidan Ahlus sunnati, kauracewa wane? Waɗan bid'a. Dole ne a kaurace wa ɗan bid'a. Allah madaukakin sarki ya samu dace. So saboda haka wannan aqidar mu ne ba ta ratsi ba ne. Wanda ya fahimta a matsayin taratsi ya je ta fahimta sa haka. Amma dai mu sai mun faɗa, li ya halika man halaka an bayyinatin wa Yahya man hayya an bayyana. Aqidar mu ta gaba, Imamul Muzanni ya kawo a cikin Sharh Sunna nashi, ya ce wala natruku hudur al-jumu'a. Yace Ahlus sunna ba sa barin zuwa sallan juma'a, wa salataha ma'a barri hazihi al-umma wa fajiriha lazimun. Idan aka ce maka wane yana limanci, to a gidan Ahlus sunna shine mukan bi mutun sallah, sawa'un mutumin kirki ne ko mutumin banza, inda ya iya sallah. Mu ba ma kin bin mutun sallah a gidan mutum Ahlus sunna. Ma kana min al-bid'ati bari'an, in dai mutum ya kasance yana ya barranta daga bid'a, to baya mu bi shi sallah. Sannan idan muka samu fa in ibtada dalalan fala salata khalfahu. Amma idan ya kirkiri bid'a, bid'a irin ta bid'a da take mukaffira ta kafirci, kamar me ce in ya sai Allah ne, kamar yan hakika, to babu shakka wannan fa babu maganan bin sa sallah. Amma dan yawon maulidi zaka yi bin shi sallah, wanda bai bayyana maka a fili ya ce in ya sai Allah ba ne ba, ka zo ka samu yana jan sallah, zaka yi bin shi sallah. Wannan aqidar mu ce. Saboda mu ba ma kin bin musulmi sallah, kuma ba a kallafa mana dole mu yi ta bincike mai aqidarsa kafin ya zama limamin mu ba. A'a, ya iya sallah kawai za mu bi shi sallah. Amma idan mun san malamin bid'a ne mai batarwa, to ba zai mana jagoranci ba. Wannan shine. Wal jihadu ma'a kulli imamin adlin aw ja'irin wal hajj. Yace tare da jihadi akan dukkanin wani jagora wanda ya zamo jagora akan ku, adali ne ko kuma mene, ko fajiri ne. To saboda haka ya ƴan uwa, wannan yana cikin aƙidun wanda aka ɓoye wa mutane, ya kamata a fito da shi domin a ilmantar da mutane su sani, a ilmantar da mutane su sani, a ilmantar da mutane su sani. Da haka aƙidar mu ce, aƙidar mu ne a fili, babu shakka ƙauracewa ɗan bid'a da kuma rashin nisantarsa. Zaman lafiyar mu shine mu nisanci ƴan bid'a, mu zauna a matsayin mu na Ahlus sunna. Sunna tana da izza. Sunna ita ce safinatu Nuh, man rakiba faqad naja. Dukkanin wanda ya hau kan wannan doron wannan jirgi, babu shakka ya rabauta kuma ya tsira. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Tsokaci na na ƙarshe shine babatu da ake ta yi akan gyara da muka yi dangane da kamfen a Saudiya, neman ƙuri'a a Saudiya. Ba za mu gushe ba, ba kuma za mu fasa faɗa ba, Saudiya ba wajen neman ƙuri'a ba ne. Saudiya ba campaign ground ba ne. Abin da ya kai ka Saudiya aikin haji ne. Kuma nasihar da jan hankalin da muke yi shine ka ji tsoron Allah, ka buɗe zuciyarka, ka karɓi gaskiya. Ka ji tsoron Allah, ka buɗe zuciyarka. Ka yi kuskure kamfen da ka yi wa gwamnan garinku a Saudiya. Ka kuma sanar da gwamnanka cewa Saudiya ba a kamfen a Saudiya. Ya bari idan zai nemi ƙuri'arsa, in zai nemi mutanensa, ya bari idan ya dawo gida Najeriya ya zo ya nemi ƙuri'arsa a nan, ya zo ya yi kamfen ɗinsa a nan. Amma ba daidai ba ne wani gwamnan ma da ihrami a jikinsa yake neman ƙuri'a. Alhajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Wannan aljidala fil Hajj zai saukar masa da Ladansa mafi girma, saboda aljidala fil hajji yana babin ma'asi fil hajj, wanda zai sa mutum dole a bayan hajjinsa ba yanka zai yi ba, tuba zai yi. Da ihrami a jikinka kana kamfen akan jam'iyyarku a daidai lokacin da akwai wanda shi ba jam'iyyar naku yake so ba, kaga ka haifar da jidali da musanya kuma da ihrami a jikinka. Sannan shari'a ta hana wannan. Mu shine nasihan da muke so ku yi musu, ku gaya musu cewa kada Saudiya ta zama wajen neman ƙuri'a, kada Saudiya ta koma wajen neman magoya baya. A'a, an tafi Saudiya ne domin a je a yi aikin hajji, to a yi aikin hajjin a dawo. Ba laifi ba ne idan an sauka hajji camp a Najeriya, idan kun dawo an sauke mahajjata, kafin a sake kowa ya tafi garinsu, gwamna ya zo ya yi kamfen ɗinsa. Amma kowane gwamna saboda neman ƙuri'a na shekaran gaba, saboda political ambition, kowane mai neman takarar gwamna saboda neman ƙuri'ansa na shekaran gaba, saboda political ambition ɗinsa na 27, zai zo ya tara mahajjata ya yi jawabinsa na siyasa, ba fa jawabin Allah ba, ba su ƙauraci Allah ba, ba su tsoraci Allah ba, su yi aikin haji almabrur ba. A'a, zai yi jawabinsa ne na maganan siyasarsu da jam'iyyarsu. Daga nan kuma sai ya ƙara wa mahajjata guziri ƙarƙashin wannan. Wara a zalika menene? Shigar da siyasa ne, neman ƙuri'a ne a bayan wannan. Mu faɗa wa kanmu gaskiya. Wannan ɗan takarar gwamna ya ce ya ƙara wa mahajjata riyal 2,000, kowa a bashi riyal 2,000. Wancan ya zo da gasa shi kuma ce ya ba da riyal 1,500 500. Wancan ya zo ya ce duk wani mahajjaci na bashi riyal 2,000, ya ƙara akan guzurinsa. Wannan ɗan majalisan shi kuma biyo zai ce ya ba da riyal 3,000 ma kowa, ya ƙara akan guzurinsa. Saboda me? Daga nan kuma sai magana, ai mu dama a tafiyar mu da jam'iyyar mu taimakon talakawa muke yi, dama kuma muna bukatan wannan. Dan Allah, menene wannan? Wannan taimakon da take biyo baya da kamfen. Ka taimaki mutum domin ka nemi wani abu a wajensa na manfa'a na duniya, kuma ka makale da neman lahira a jikin wannan, ci da ceto ne. Al'aklu bi shafa'a ne. Ka taimake shi, ka ɓuya bayan maganan addinin, kuma kana neman wani abu na siyasarka. Political ambition ɗinka ba wanda ya hana ka kafa ta, amma Saudiya ba wajen political baza, wato ainihin neman ƙuri'a ba ne ba. Mu nasihar mu kenan, kuma kiran mu kenan, abinda muke faɗa a gyara kenan. Kar ku buɗe wannan ƙofar wa gwamnoni, kar ku buɗe wannan ƙofar wa 'yan majalisu, kar ku buɗe wa kwamishinoni. Kowane kwamishina zai tafi Saudiya, a lokacin ne zai yi ƙoƙarin nema wa kansa ƙuri'a, a lokacin zai yi ƙoƙarin kare jam'iyyarsa, a lokacin zai yi ƙoƙarin nema wa kansa mafita a wajen talakawarsa. A nan gida me yake yi? An zaɓe shi ya aikin me? Wannan riyal dubu dubun me yasa ba a raba su tun a nan ba sai da aka je can? Me yasa? Me yasa idan an raba a nan ba a ba da kyautan ba ne? Da ya kamata kowane gwamna na da dama. Ai akwai jawabi da kuke yi kafin su tafi, akwai jawabi da ake yi kafin a tafi. Lokacin da ka tara wayannan mahajjata a gida Najeriya, kafin jirgi ta tashi, ka yi jawabinka, ka yi musu jawabi, ka yi musu nasiha, banda sata, banda kaza, ka shigar da maganan jam'iyyanka da maganan siyasarka. Amma iyaka iyaka ka tafi Saudiya, ka je kana maganan jam'iyyarku, kana maganan siyasarku, kana maganan kamfen ɗinka. Idan an zo aka tara mutane, ka yi musu jawabinka na ƙarshe a matsayinka na shugaba a kan maganan addini, tunda batun addini ya kai ku garin. Saudiya ba wajen neman ƙuri'a ba ne. Saudiya ba wajen neman ƙuri'a ba ne. Kai nasiha, kun yi aikin hajji, muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya karɓi aikin hajjin ku, Allah ya maimaita mana na shekara mai zuwa, Allah ya maida kowa gidansa lafiya. Mu ma muna neman addu'a a wajen ku. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu, ya sa mu gama mulkin mu lafiya. Magana ya ƙare. Amma ka dawo, mu dama haka jam'iyyar mu take, mu haka tafiyar mu take, muna nan kuma za mu ci gaba da baku dama, za mu ci gaba da kaza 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 kaza. Ka yi wannan barnan da ihrami a jikinka, ka yi wannan barnan ana nema maka ƙuri'a, Kuma rubabbun malamai su zo su ɓoye bayanka domin kare abincinsu, domin kare kujeransu, domin kare kuɗin da za a ba su. Su zo suna cewa ana musu hasada. Maka hasada kan mene? In maka hasada kan mene? Me zai sa maka hasada? Kujeran aikin hajin nan an bani, hanyar da ta zo ne ban aminta da ita ba, shi yasa ban je ba. Ta iya yiwa mahala sai da aka bani kafin aka baka. Na rantse da Allah. Yawa. Kuma nasihata da nake magana akan cewa wasu an ebi kuɗin al'umma an yi abin nan ɗinsu. A'a, na sani akwai kujeru da gwamnati take bayarwa ma wasu shugabanni ko ma wasu ma'aikatu akan su raba. Idan ta tabbata ka tafi a ƙarƙashin wannan hanyar da ka bi hanya ne da ya dace, baka cikin zargi. Amma ina magana a nan fa nace a jihar Bauchi, ko ka san akwai mutumin da ake tunanin zai tsaya siyasa, dan siyasa ne, ya raba kujeru kusan 180 kujerun aikin haji. A ina ya samu kuɗin? Ta ya aka yi raba wayannan kujerun? Da kuɗinsa ko da kuɗin al'umma? Wannan kuɗin miliyan 8 so 180 ƙananun kuɗi ne? Ƙananun kuɗi ne? A'a, ta hannun gwamnati ya samo, ba mu sani ba. A'a, kuɗinsa ne, sai Allah. To irin wannan tafiyar ita ce nace ni ban yarda da ita ba. Da ya kamata wannan kujeru guda 180 ɗin a juya kuɗinsu miliyan 8 ɗin nan so 180. A juya su, a nemi 'ya'yan talakawa, a gina kamfani, a saka jari a ciki, a ebi 'ya'yan talakawa ko mutum 20 ne sun samu aikin yi a wajen. Kai ko shaguna aka gina guda 20 aka saka jari na hatsi kawai ana sayarwa, aka ebo 'ya'yan talakawa, aka musu interview, aka ba su jari, aka sa mai lura da su a wajen, a sa manaja, a buɗe shago, a zuba jari na miliyan 200 a wajen, ko na miliyan 100, ko na miliyan 50, shaguna 20, jarin miliyan 50. Kowane shago yana da jari na miliyan 2 ko miliyan 10, ko kuma a sa kowane jari, ko kowane shago mana da jarin 500,000. Matasa nawa da aka daga a cikin garin nan? Wannan fa shine ni abin da nake nufi. Wannan fa shine manufar da muke ci a gyara shi. Ba a ta biya wa malamai kujerun aikin hajji suna tafiya wai suna musu addu'a a can ba. Wani fa'ida za mu samu? Shin idan ka mutu baka je aikin hajji ba, baka da hanyar zuwa, baka samu kuɗi ba, Allah zai tambaye ka akan wannan? Wa hajju baitullah liman istata ilayhi sabila ne, sai wanda ya samu ikon tafiya. Ni ba abin da nake kira zuwa ga kai kenan. Amma wallahi tallahi baka ajiye abin da zan maka hasara ba, wallahi baka da shi. Wallahi baka da shi. Wallahi baka da abin da zan maka hasada a kansa, wallahi baka da shi. Shine ko na ilimi, ko na kuɗi, ko na dukiya, ko na shahara, wallahi baka da ko ɗaya wanda ni zan maka hasada a kansa. Ballantana alhamdulillah Allah ya rufa mun asiri akan yin hasada ma wani mani. Duk abin da yake na wani ne, wallahi bai taɓa burge ni ba ne. Iya abin da Allah Maɗaukakin sarki ya mallaka min shi duk karancinsa, to wannan da shi nake dogara. In dogara ga Allah, wannan ya ishe ni rayuwa. Ban kallafa wa kaina abin da zai zame min damuwa. Tun daga lokacin da na shiga saha na karantarwa, daga lokacin na ebi duk wata rayuwa ta jin daɗi, da rayuwa ta ƙarya, da rayuwa na son burge wani, wallahi na tattara su na zubar. Kawai na sa na shigo wani fage ne, irin fagen da annabawa suka rayu a kai. So duk wani jin daɗin rayuwar duniya ma ni bana sha'awarsa, kuma bana fatan ma hala ba maki in same shi. In na je lahira ko aljanna na huta a can. Amma wannan hanya ba hanyar hutu ba ne, ban taɓa ɗaukar ta hanyar hutu ba ne. Ban taɓa ɗaukar hanyar hutu ba wallahi. Ban taɓa ɗaukar hanya ce da za ta mun riga, ta mun gidan shiga, ta mun motan hawa ba. Wallahi ban taɓa sata a cikin lissafi na ba wannan. Hanya ce da na ɗauke ta na mu karantar, mu jira jarabawa ya zo. Allah ya tsaya mana akan jarabawan ya cire mu lafiya. Wannan shine abin da annabawa suka yi. So ku da kuka ɗauka za ta muku riga, za ta muku motan hawa, za ta kai ku haji, za ta muku gidan shiga, za ta saya muku matattakin da za ku auro. Ku je ku ɗauki wannan. Amma babu na kes da wannan. Amma akan me za mu zo maka hasada? Akan me? Wai akan me za mu ma hasada? Akan me za mu ma hasada? Saboda haka zo magiyar kan hanya ce. Gwamnoninmu ku ji tsoron Allah.
Ku tsaya ku fuskanci abin da muke faɗa da idon basira. Ku kalla da buɗaɗɗiyar zuciya. Kada a mai da Saudiya matattara na yin kamfen da tara ƙuri'a. Ba abin da ya kai ku Saudiya ba kenan. In za ku tafi, ku yi kamfen ɗinku a Haji Camp. Ku yi kamfen ɗinku a Haji Camp. Ku bari idan kun dawo ku yi kamfen ɗinku a nan. Amma idan an je Saudiya, ya zamo zallan abin da ya shafi aikin hajji za a karantar da mutane. Zallan abin da ya shafi aikin hajji za a karantar da mutane. Wannan shine kiran mu, shine nasiha mu zuwa ga gwamnoni da kuma rubabbun malamai. Allah ya shirye da mu gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ya samu wani lafiya. Saboda haka nan dan dakata insha Allahu. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ƙara mana fahimta, fahimta wacce take ta ƙwarai, ya ɗaura mu akan daidai. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma a'izna bi izzati al-islam wa akrimna bi karamati al-islam. اللهم جنبنا البدعة. اللهم ارزقنا باتباع سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.